Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannun mu da sake saduwa a cikin wannan channel mai tarin albarka, Chroma Jet Explorer. Yau insha Allah muna ɗauke da a timetable, normal timetable. Wannan taka kai timetable ɗin lecture ko timetable ɗin wani abu. To yadda za ka yi amfani da yadda element za ka yi amfani da su wajen yin timetable a website design ɗinka, in hakan ta zama dole sai ka yi amfani da shi. Saboda akwai website ɗin za ka gina kana buƙatar timetable a ciki. To ta yaya za ka tsara timetable ya kasance ya hau lahiya lau? Ga code ɗin za ka ringa amfani da su, ga sanin kamar yadda kuke kallo. To amma za mu shiga cikin editor mu mu yi sa su, sannan kuma mu play ɗin shi, sai mu ga yadda zai kama mana. Bari mu shiga cikin editor mu mu ga ya abin zai kama. To kamar yadda kuke kallo, mun shigo cikin ainihin editor tamu. Mun shigo cikin editor mu, sai za mu ga code ɗin za mu yi amfani da su wajen ainihin timetable. Za mu yi timetable idan hakan ta yiwu akan website ɗinmu. In za mu yi website, in timetable ta sa dole mun sa timetable, ga yadda za mu gina su, ga code ɗin za mu yi amfani da shi, ga logic ɗin da ake bi wajen gina ainihin website a timetable a website design by coding. Idan muka lura sosai a cikin ainihin a wannan abin da muka lura sosai, bayan mun hita daga cikin section na ainihin HTML section, wato ainihin root namu na website design, muka shiga cikin head, za mu ga a head ban rubuta komi ba. Abin da muke so kawai mu fahimta shine ainihin yadda ake rubuta shi timetable. Ana rubuta shi ne a body section, na body na ake rubuta ainihin a timetable, saboda ainihin ana buɗe timetable da kuma ainihin tag ɗin table. In muka lura, idan muka taho muka shiga cikin section na H1, ga shi muka sa, sai muka yi italic sign na tag ɗin italic, saboda mun yi website, mun yi ainihin style ɗin rubutu a tutorial ɗinmu na baya. Mun kawo, na kawo ƙwara tara, style ɗin rubutu guda tara wanda ake amfani da su. To daga gaba sai kuma na sa gashi nan, sai mun sa mako ɗin nan, sai my coding schedule. To wannan mako ɗin nan za ku ga wasu ba su san su ba, ba su san me amfanin shi ba. To za mu shiga za mu ga me amfanin shi. Amma kafin mu ci gaba, bari mu play ɗin wannan magani. To na riga na rubuta code ɗin ka bayan mu tsaya mun ta rubuce-rubuce ba. Yauwa, to kamar yadda kuke gani gashi nan, ainihin shi wannan mako ɗin abin da ke ta nihi shine shi ke tafiyar da rubutu, ke tafiyar da rubutu, shi ke tafiyar da rubutu. Shine kuma ga wannan rubutun ya ce my coding schedule, shi yasa yake tafiya, shi yasa yake tafiya. To idan muka lura sosai a cikin plane ɗin da muka yi, gashi nan yayi design ɗin lahiya lau. Ga rana, sai na yi shi da Hausa. Ga rana, sai ga rana, sai Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. To idan muka lura sosai gashi nan, sai under rana sai ga course. Course ɗin shine ya ce HTML, CSS, JavaScript, Python, sai Django. Sai time, ga time ɗin nan na rubuta. To haka ake bi wajen tsara ainihin timetable a website. Mu shiga mu koma cikin ainihin code ɗinmu mu gani. Idan muka shiga code ɗinmu muka yi karanta code ɗinmu sosai ɗaya bayan ɗaya, za mu ga a H1 bayan mun gama wannan abin ɗin, sai mu ya fara tag ɗin farko shine table. A table ɗin shi kuma ya ɗauke da border. Me border take nufi? Border nan tana nufin ainihin wannan rubutu, wannan layin da aka ja ya yi table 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 ɗin da aka ja na kowane rubutu, na kowane rubutu. To shine ake nufi, shine kun ga kowanne kamar rana, kun ga ga layi nan ya zagaye gaba ɗaya. Sannan rana table ɗinta, ga Litinin table ɗinta. To wannan abana ɗin da kuka gani, wannan border ɗin ita ke shi ya indicating ɗin wa'annan abubuwan.
Kuma border za ka iya ɗaukar ta ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai sa shida, ainihin yadda kake buƙatar table ɗinka ya kasance. To farko za ka fara ga TR nan, shine tag ɗin table. Bayan ka sa table, ka sa border ɗin shi, sai ka sa TR. To shi kuma ƙarƙashin TR table ana fara shi, bayan TR ana ci gaba da design ɗin table by TD tag, by TD tag kamar da ke gani an sa TD tag. Gashi nan TD na tag ɗin shi, sai bold. Bold ɗin nan mun yi shi a tutorial ɗin na baya, ainihin yadda ake design ɗin a style ɗin rubutu. Na sa rana bold, zai hito kenan in bold, rana za ta hito in bold. Kun gani, gashi ta hito in bold da babban baƙi ma. Na sa shi nan ma na rubuta shi gaban baƙi, ko da ƙaramin baƙi ne za ta hito in bold dai. To gashi nan sai ne closing tag na bold, sai na closing ɗin ainihin TD. Wannan shine ainihin abin da zan shine ainihin abu na farkon za ka rubuta na a table ɗinka. Sai TD, sai na sa Litinin, sai na closing tag TD, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, ga su nan. Nan muna isa daidai mistake ne, muna sa Juma'a nan gurin, gashi nan Juma'a. To sai mun rufe wannan me mun rufe asalin a ranaku, mun rufe timetable ɗin ba ta wuce wa'annan ranakun, rana 5, ba ta wuce rana 5. Tana iya wucewa sai ta ƙara tsawo, to amma ba ta wuce nan, ba ta wuce nan ma. Za mu sa, ok, nan TR ne nan ma, afuwan, TR ne nan ma. To mun yi closing tag na ainihin rana, ga Litinin, Talata, Laraba, mun yi closing ɗin shi wannan. To idan muka yi sa slash TR ɗin nan, ya nuna mana wannan table ɗin na sama mun rufe shi, za mu yi table ɗin ƙasa kenan. Na to gashi nan muka fara da sai muka buɗe wani table ɗin TR, da shi ake buɗe table. Sai TD, sai muka sa bold, wato rubutun ya mana bold. Course, za mu rubuta course ne a gurin course ɗin da za mu. Sai muka rufe tag ɗin, sai muka sa TD, HTM, HTML, CSS, JavaScript, Python, Django. To muka rufe shi, gashi nan mun rufe, mun sa slash tr na tag ɗin slash tr, mun rufe kamar kuke gani, gashi nan. To kun ga za mu rufe, za mu buɗe wani kenan. Gashi nan mu ƙara buɗe wani sabon layi ɗin, shine tr, layin da za mu buɗe. TD, sai muka sa bold time, wato ranakun time, wato time ɗin za mu yi wannan karatun, time ɗin ƙarfe 8, ƙarfe 9, ƙarfe kaza, ƙarfe kaza, ƙarfe kaza. To sai muka sa shi, gashi nan mun gan shi, gashi nan mun gama shi. Nan muka zo muka gama shi gaba ɗaya. To daidai nan gurin, afuwan, kana iya zuwa sai ka sa, kana iya zuwa sai ka sa, sai ka closing ɗin abin ɗinka, tag ɗinka na TR ɗinka. Mun gan shi nan, gashi na yi closing, gashi nan ya hito. Kun ga na yi closing ɗin shi haka. To ya ina yadda na yi closing ɗin shi, aƙalla zan iya sa wani abu ƙasa. In kuma na sake ban closing ɗin shi ba da wannan slash tr ɗin, to da na sa zai dasa mun kawai da ainihin wa'annan da time ɗin, zai dasa mun da time kawai, ba zai bani another line table ba, ba zai bani wani layi ba na wani table. To wannan shine yadda ake yin logic, yadda ake bi ana yin table a website design. Wannan ake amfani da wannan code ɗin, ko table nawa za ka sa za ka yi. Sannan kuma za ka iya yi, akwai nan gaba in muka zo za mu zo ga table ɗin da za mu yi, wanda za ka yi shi. Akwai empty table, kana iya empty table misali, ai ga shi nan ko, sai mu sa a mu goge shi, muna iya mai da shi empty table, ba wani abu ne ba. Wato shi empty table idan ka sa shi, misali ka sa shi a website ɗin shi, ko da an yi printing out ɗin shi, shi zai baka dama, zai ba da dama a sa ainihin sub ɗin da ake so a yi kai tsaye, ko da da rubutu ne. Misali a makarantu suna amfani da table, sannan wata table ɗin a website ake sa ta, dai ka ɗauko ta kawai. Makarantun da suka ci gaba za ga suna amfani da table nasu a website nasu, suna da shi kawai ta table ɗinsu an riga an tsara ta, wanda ke tsara ta daban yake.
To wannan muna iya sa mu bashi haka, Juma'a. To bari mu gani wannan, sai mu sa Juma'a, mu bashi haka. Kun ga mun yi empty table, mun yi empty. Kun ga wasu space ɗin za mu sa wasu kwasa-kwasan da mun bar su empty. To wannan idan kai printing ɗin shi, shine zai baka dama ka rubuta da kanka abin da za ka yi. Ga rana, in kuma kana juya shi, ka tura shi, ka juya shi da kowane irin language, zai fita lafiya lau. To wannan kenan. Wannan shine ainihin yadda ake design ɗin table a cikin website ɗinka. Ga ainihin tag tag ɗin da ake amfani da su. To wannan shine ƙarshen wannan darasin namu. Allah sa mu cika da imani.